أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV mai taken Sunna daga gidan kowa, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da iko da amince na Allah tabaraka ta'ala, yau ma kamar kowane mako za mu ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin shirinmu mai albarka mai taken Saɓon Allah Guba Ne. Lallai saɓon Allah guba ne da ba a shanta a zauna lafiya, ba ta zama cikin ciki sai an amayar da ita, sannan sai ta yi illa ga wanda ya shata. Saɓon Allah mafi girma, kamar yadda muke faɗi, shine haɗa Allah da wani, shine shirka. Saboda dukkanin kalolin saɓo saɓo ne da Allah maɗaukin sarki baya so, ya yi hani a kansu, sannan kuma zai gafarta su idan aka tuba. Idan kuma mutum ne sa'a, Allah yana son shi, ko da bayan ya mutu Allah zai iya yafe masa wannan sabon, ya kawo da kai, ya kai shi aljanna sakamakon rahamarsa. Amma idan haɗa Allah da wani ne, idan shirka ce, matuƙar ka kuskura ka mutu a kai baka tuba ba, to Allah ba zai kawo da kai ba, saboda ka ɗauki haƙƙinsa ka ba waninsa. Zalunci mafi girma a wajen Allah tabaraka ta'ala shine haɗa Allah da wani, shine yi masa shirka. Saboda haka ya sa muke ba da muhimmanci na musamman akan saɓon Allah mafi girma, shine haɗa Allah da wani, shirka. A darasin da ya gabata muna magana akan a'azamul ibadatul qalbiyya hiya al-mahabbatu lillahi tabaraka ta'ala. Mafi girman ayyukan ibada na zuciya shine soyayya ga Allah tabaraka ta'ala, ko kuma ubudiyatul mahabba, bautar soyayya. Saboda haka, suwaye bayan Allah na ƙwarai? Waɗanda suke son Allah kuma suke bauta masa. Suwaye kuma suka kauce wa son Allah, suka so wasun Allah, suka so wasu waɗanda ba Allah ba, suka kuma fifita son wasu waɗanda san nasu ya hau kan na Allah tabaraka ta'ala, ya zama cewa sun taɓe, ba su samu dama na biyayya wa mahaliccinsu ba. Muka ce hadisi ya inganta, Imam Ahmad ya rawaito shi a Musnad, hadisi na 17,000 18,524. Imam Tayalisi ya fitar da shi a Musnad nashi, hadisin 783. Ibn Abi Shaiba a Musannaf ya fitar da shi hadisin na 30,443, cewa Annabi sallallahu ya ce: "Awthaqul ural imani alhubbu lillahi wal bughdu lillah." Mafi tsananin cikar imani, kaga imani tsirara, shine nuna so saboda Allah. Ya zama duk wanda zaka so, ka so shi ne saboda Allah. Haka kuma duk wanda zaka ki, ya zama ka ki shi ne saboda Allah. Sai muka ce wal mahabbatu hiya asasu jami'il ibadat. Mahabba, soyayya, ita ce foundation na dukkanin ayyuka na ibada. Sai kana son Allah kake bauta masa. Idan baka son Allah, ba za ka bauta masa ba, ba ma za ka yi imani da shi ba. Saboda haka san Allah sa ka yi imani da shi, san Allah sa ka bauta wa Allah. Saboda haka idan har ba ka yi imani da Allah ba, to baka so Allah ba. Idan kuma ka yi imani da Allah baka bauta wa Allah ba, nan ma baka so Allah ba. Saboda haka lallai dukkanin bayi na ƙwarai sukan so Allah ne kuma su bauta wa Allah saboda kwaɗayin rahamarsa da jin tsoron azabarsa da cika umarni na yi da kuma bari. Saboda haka wal muhabbatu hiya asasu jami'il ibadat, li'anna al ibadata mabniyatun ala kamal al hubbi wa kamal dhulli lillahi tabaraka wa ta'ala. Saboda ita al ibada, biyayya ga Allah tabaraka ta'ala ta hanyar yin yadda yake so a yi, ma'ana bauta, mabniyatun ala kamal al hubbi, an gina ta ne akan cikar so. Cikar so, sai kana son abu kake masa biyayya duk yadda yake so. Kamar yadda na faɗi a makon da ya gabata, na ce a Hausa, abin nan, Larabawa suna cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lallai dukkanin wanda kake so, to kai mai biyayya ne gare shi.
Idan kuwa kana son Allah, to Allah ba zai ce a yi gabar kai yamma ba, ba zai ce a yi yamma kai gabar ba, ba zai ce a bari ka ce sai an yi ba, ba zai ce a yi ka ce ba za a yi ba. Saboda haka idan kana son Allah, kana yin abin da Allah yake so. To soyayyar Allah shine biyayya ga abin da yake so da biyayya ga manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sai zama shine kamalul hubbi lillah. Cikar soyayya ga Allah shine ya zamo unconditionally abin da Allah yake so kana son shi, ka fahimce shi, baka fahimce shi ba, ka gane, baka gane ba, wa ya faɗa, maƙiyinka ne, masoyinka ne, a'a, wannan dai haka Allah yake so, ya tabbata da gaskiya haka Allah yake so, eh to ni na bi wajen wannan, kai masoyin Allah ne na gaskiya. Wallahi wanda ya so Allah ya more. Soyayyar Allah za ta jawo maka soyayya ta Allah gare ka. Kai ka so Allah, to shi Allah sai ya so ka. Duk wanda yake son Allah, Allah na son shi. Duk wanda ya so Allah ya bi manzon Allah, Allah zai so shi. Kamar yadda muka faɗi, Allah ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah", sai ce "wa yaghfir lakum dhunubakum". Ka ce idan har kun kasance kuna son Allah da gaske, to ku yi mini biyayya. Idan kuka mini biyayya, sai Allah ya so ku, sannan kuma sai Allah tabaraka ta'ala ya gafarta muku zunubanku. Saboda haka ita bauta gaba ɗaya mabniyatun ala kamalil hubbi, an gina ta ne akan cikar su. Sai kana son Allah kake bauta masa, in baka san Allah ba za ka bauta masa ba. Wa kamalil dhulli, da cikar nuna kai ba kowa ba ne ba ga Allah tabaraka ta'ala. Saboda ai wanda kake bauta mawa ka kaskanta gare shi ne, ka nuna shi yake da iko, shi yake da dama, shi yake sama, umarninsa ne abin bi, abin haninsa shine abin hannuwa. Shi yasa ya zamo cewa sujjada da kake yi, idan ka kalla sai ka ga a tsarin rayuwa ba wani abu da yake nuna kaskantar dan adam kamar a ce yayi sujjada. Ka yi goho ne a gaban iyalanka, a gaban kowa naka, amma ka yi hakan ne don girmama wanda ya halicce ka saboda kana son shi. Wannan ke nuna lallai mafi cikar kaskanta ka nuna kai ba kowa ba ne shine ji sa goshi a ƙasa, yin sujada. Yanzu da za a samu wani wanda darajarsa da matsayinsa ta kai ƙarshe a wajenka, ba abin da za ka yi masa sama da sujada na nuna cewa ka gaishe shi gaisuwa ta karrama, babu abin da ya wuce sujada. Shi yasa lokacin da wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je Farisa, ƙasar Iran kenan a yau, wanda a lokacin Majusawa ne, bautar wuta suke yi, ya ga yadda ake girmama malaman bautar wuta. Wannan addinin da ba na gaskiya ba, amma ake girmama malaman addinin haka, kuma malaman ba annabawa ba. Mu kuma muna da annabin da mun san addininsa gaskiya ne, kuma annabin da gaskiya annabin Allah ne, amma ba ma girmama shi kamar haka. Da ya dawo Madina sai faɗi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya sujjada. Manzon Allah sallallahu sai ya hana shi yin sujjada, ya ce masa: "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Manzon Allah ce da wani ya kai in sa wani ya ma wani sujjada, to da mace zan sa ta yi mijinta sujjada, li izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙinsa akan ta. Muhallin shahid a nan shine wannan sujjada da aka yi manzo Allah ya hana, ya ce da kaza da kaza, ya nuna mafi girman abin da za ka yi wa abin halitta kenan ko ka yi ma wani na girmamawa shine sujjada. To sai zama Allah kaɗai ya cancance ta daga bayansa kenan. Idan Allah ya fi kowa haƙƙi mai girma akan bayi, to kuma Allah ne ya fi cancantan soyuwa sama da kowa, saboda ya fi kowa haƙƙi. Shi ya ƙaddara mahaifinka da mahaifiyarka suka zama uwa da uba gare ka, aka ɗauki cikinka daga maniyi zuwa jini zuwa tsoka, aka kai ga hura maka rai, ka zauna a cikin fi zulumatin thalath, cikin duhu uku: zulumatul batn, duhun ciki, wa zulumatul rahim, da duhun mahaifa, wa zulumatul mashima, da duhun yanar da take cikin mahaifan. Duk waɗannan dufai uku, Ubangiji ne yake ciyar da kai, yake shayar da kai, yake kulawa da kai. Hatta mahaifiyar da cikin naka yake jikinta ba ta da ikon iya taimaka maka ko kare ka ko biya maka bukatunka idan kana cikin damuwa ko idan wani abu ya faru gare ka. A Allahn da ya ajiye ka a cikinta shi kaɗai yake da ikon iya kula da kai, ya fito da kai, ya sa tausayinka da sanka da ƙaunarka a cikin zukatan iyayenka, suka ɗauki nauyinka.
Suka ci gaba da kulawa da kai har ka girma, har ka zamo mutum, ka san gabar da yamma, kana iya bambance dama da hagu, kana iya sawa ko ka hana gwargwadon naka matsayin. To a lokacin ne kuma za ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wanda shi ma yadda ka taso haka ya taso, yadda aka rene ka haka shi ma aka rene shi. Akwai abin mamaki a cikin waɗanda suke ɗaukan haƙƙin Allah su ba wanda ba Allah ba, a cikin wanda suke nuna tsananin soyayya ga wani Allah, irin soyayyar da suke wa Allah ko ma sama da soyayyar da suke wa Allah, kamar da Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suka imani sun fi tsananin nuna so ga Allah, su kuma waɗanda su imani ba fa sun fi tsananin nuna so ga abin da suke bauta ma wanda ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka kamalul mahabba shine bauta, wa kamalul dhul shine bauta. To Allahn da ake sa goshi da gwiwoyi a gurfana a gabansa, idan ba dan ana son shi ba za a masa wannan ba. Saboda cikar so ne yasa ake yin ƙasƙanta ta ƙarshe ga Allah. Cikar so ne yasa ake bautawa Allah ta dukkanin yanayin da umarnin sa ya biyo, an fahimci manufa ko ba a fahimta ba, an fahimci hikima ko ba a fahimta ba. Wala budda an takuna mahabbatullahi azza wa jalla fawqa kulli mahabbatin. Ba makawa, dole sai soyayyar Allah tabaraka wa ta'ala ta zama sama da kowace soyayya. Duk wani abin so ya zama soyayyarsa tana sama, soyayyar Allah tana sama da wannan abin son. Misali, ka samu wani yana tsananin son mahaifiyarsa ko yana tsananin son mahaifinsa. Mahaifinsa za a ce in ya sa kara bai ɗagawa, mahaifiyarsa in ta sa kara bai tsallakawa. Wannan ba laifi ba ne ba wajen kyautatawa da biyayya ga iyaye, saboda Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Saboda haka sai zamo cewa duk abin da za ka yi na darajawa da mutuntawa da sauƙaƙa murya da komai don nuna musu kusanci da nuna ƙauna gare su, sai kai wannan da biyayya. Amma da a ce mahaifin zai sa kara, mahaifiyar ta sa kara, sai a samu sa karan mahaifi da mahaifiyar ya saɓa wa sa karan Allah, sai ka bar sa karansu ka tsallaka kararansu don kaucewa tsallaka karan Allah. Wannan shine yake nuna ka fifita soyayyar Allah akan ta mahaifanka. Da wannan nake kiran mazaje da suke da mataye, duk yadda kake son matarka, duk irin tasirinta a cikin zuciyarka, kar ka bari ta sa ka saba wa Allah cikin lamarinta. Kar ka bari wannan matar ta zamo maka abin bauta kai baka sani ba. Santa ya sa baka biyayya ma wanda ya fi cancantan a so shi, shine Allah tabaraka ta'ala. Abinda take so ko ya saba wa Allah sai a yi. A'a, dan uwa, san Allah shine ka bauta masa, ka kuma fifita san shi da umarnin shi da hanin shi akan umarnin kowa da hanin kowa da san kowa. Saka wallahi ko matarka ce ya zamo abin da take so ko da ba Allah baya so, wannan abin shi kake so, to daga lokacin wannan matar taka tana nema ta zamo maka, ko in ce ta zama maka wasila zuwa ga haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Saboda haka muhabba ɗin nan ba ƙaramar abar magana bace a kanta, ma'ana ba abar wasa bace. Soyayyan nan ba ƙaramar aba bace, soyayya wata aba ce mai asali. Muna magana akan soyayyar Allah da bayin Allah, soyayyar Allah, soyayyar bayi ga Allah da soyayyar bayi ga sauran junansu. To lallai bayi su so Allah sama da son kowa. Shi yasa ce wala budda an takuna mahabbatullahi fawqa kulli muhabbatin. Dole ne ba makawa san Allahu tabaraka ta'ala ya zama yana sama da son duk wani abin so kan kowace irin soyayya. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah tabaraka ta'ala yake faɗi, yace qul in kana aba'ukum, kace idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matanku, wa amwalun iqtaraftumuha, Da dukiyarku da kuke tattalawa, kuke ƙoƙarin tanadawa da kiyaye ta, wa tijaratun, da wani kasuwancin da kuke yi kuma, takhshawna kasadaha, kuna jin tsoron kada ta kare, kar kasuwancin ne lalace. Sai Allah ce ka ce musu idan waɗannan abubuwan, iyayensu wanda suka haife su, matansu kenan. Allah san tasirin iyaye a wajen ɗa, ya san tasirin mata a wajen mazaje. Sai ya ce wa ikwanukum, da yan uwanku. Yan uwa su kuke rayuwa da su a kowane lokaci, in kun tashi kun buɗe ido su za ku gani. Waɗannan yan uwan naku suna tasiri wajen baku shawarwari da tafiyar da al'amuran rayuwa. To sai Allah ya ce da iyayenku da matanku da yan uwanku da dukiyar da kuke tattalawa ba kwa son ta samu matsala, da kasuwancin da kuke jin tsoron kada ya kare, idan duk waɗannan suka zama ahabba ilaikum, wa masakin tardawna, Allah ma ƙara ce wa masakinu tardawna, da gidajen zama inda kuke zaune, tardawna, kuka yarda, kuka aminta, kuke jin daɗi da waɗannan, idan suka zama su ne ahabba ilaikum, mafiya soyuwa gare ku sama da Allah, ahabba ilaikum, su suka fi soyuwa gare ku, min Allah, sama da Allah, wa rasulihi, sama da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, da fita don ɗaukar kalmar Allah, ya zama waɗancan suna sama da waɗannan. Sai Allah ya ce fata rabbasu, ku saurara, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da umarninsa, ya zo da lamarinsa, shine lahira, mutuwa. Ku gane cewa waɗannan ba su suka cancanci soyayya ba. Iyaye akwai matsayinsu, a tsaye da su a matsayinsu. Mata akwai matsayinsu, a tsaye da su a matsayinsu. ‘Yan uwa akwai matsayinsu, a tsaye da su a matsayinsu. Dukiya a bar so ce, Allah ya jarrabi ɗan adam da santa. Allah ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. Amma ku sani wallahu indahu husnul ma'ab. Zuyina linnasi hubbu shahawat, Allah sanya wa mutane san abubuwa na sha'awa, minan nisa'i, daga mata. Kaga nan ma Allah ya kawo bayan iyaye, sai ya kawo mata a nan. Can kuma sai ce daga cikin abin da ɗan adam yake sha'awa, yake buƙatan ya ga ya mallaka, yake buƙatan ya samu, akwai me? Akwai mata. Hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, da 'ya'ya maza, wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, da abubuwa na ƙarau na burgewa na daga zinare da azurfa, wal khayl al musawwama, da ingarmomin dawaki, wal an'ami, da dabbobi na ni'ima. Yana da shanu, yana da tumaki, yana da awaki, yana da raguna na musamman ana kulawa da su, shine wal an'am. Sai Allah ce wal harth, sannan ga harkar lambu, akwai gwaiba, akwai ayaba, akwai apple, akwai abarba, akwai komai. Duk waɗannan Allah ce zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke abin jin daɗi na rayuwar duniya. Mata'ul hayatid duniya, abubuwa ne na jin daɗi amma a rayuwar duniya. Ku sani wallahu indahu, Allah a wajen shi, lahira kenan, husnul ma'ab, akwai makoma mafi kyau, akwai makoma husnul ma'ab, kyakkyawan makoma. To waɗannan abubuwan ba zai iya tsira daga soyayyarsu ba, amma kada ya yarda, kada ya aminta, kada ya ba da dama wa zuciyarsa son waɗannan abubuwan su sha gaban son Allah da manzan Allah alaihi salatu wassalam. To shine anan sai Allah yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha. Ka ce musu idan iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku, wa ashiratukum, da danginku, duk waɗannan ya zama wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyarku, wa tijaratun, da kasuwancin da takashawna kasadaha, kuke jin tsoron lalacewansa, duk waɗannan abubuwa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. Waɗannan abubuwa, iyayenku, ‘ya'yanku, ‘yan uwanku, Matanku, danginku, dukiyarku da kuke tattalawa, kasuwancinku da ba ku so ya kare, ya zama ahabba ilaikum, sun fi soyuwa ga Allah, sun fi soyuwa gare ku sama da Allah wa rasulihi, da manzo Allah. Allah ce fatarabbasu, to ku yi zaman jira, ku yi zaman jira, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah madaukakin sarki ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdi al fasiqin, Ubangiji bai shirar da mutane fasikai. Wannan yake nuna me? Yake nuna soyayyar Allah labudda an takuna fauqa kulli mahabbati. Soyayyar Allah labudda an takuna fauqa kulli muhabbatin. Soyayyar Allah ba makawa ta zama sama da soyayyar kowa da komai. Allah zama shine sama, ba a sauraron kowa idan umarnin Allah ya zo, ba abin umarnin kowa idan hannun Allah ya zo. To a lokacin ka zama musulmi na ƙwarai, ka zama musulmin da ake kyautata masa zaton in Allah ya taimake shi ya gama a haka, aljanna ta ce makomarsa. Saboda me? Saboda ya fifita soyayyar Allah akan soyayyar bayin Allah. Wannan aya ce ta 24 cikin suratul Tauba. Lallai yan uwa ku sani, Allah madaukakin sarki shine abin nuna wa so, shine abin nuna wa ƙauna. Manzon Allah sallallahu shine abin nuna wa so, ba dan komai ba sai dan biyayyar manzon Allah biyayya ne wa Allah kuma san Allah ne. Wannan kuma yajlibu laka mahabbatillah tabaraka ta'ala, yana jawo maka soyayyar Allah tabaraka ta'ala wa gufranihi, da gafararsa, kamar yadda yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Saboda haka lalle yan uwa mu gane mu fahimta, san Allah da kiyaye dokokin Allah shine zaman lafiyar musulmi, shine zai kawar da kai daga fadawa mafi girman sabo na haɗa Allah da wani, na yin shirka, baka fifita soyayyar wani sama da soyayyar Allah ba tabaraka ta'ala. Wa mahabbatur rasuli wajibatun tabi'atun li muhabbatillah. Sannan muhabbatur rasul, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wajibatun, dole ce. Yan uwa su gane, yadda aka ce ka so Allah, to haka aka ce ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bambancin shine shi manzon Allah ba bauta masa ake ba, ana son shi ne saboda Allah ya ce a so shi, kuma umarninsa umarnin Allah ne. Idan baka bi umarnin manzon Allah ba, baka bi umarnin Allah ba. Saboda haka soyayyar Allah ita ce soyayyar manzon Allah, soyayyar manzon Allah son Allah ne. Wajibi ne, dole ne, ba ya kamata ba ne a so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma son manzon Allah tabi'atun li mahabbatillahi, tana bin bayan san Allah tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka idan kana son manzon Allah to kana son Allah, amma in baka son manzon Allah to baka son Allah. Duk wanda ya ce maka ina son Allah amma ban son annabi, to bai son Allah ma. Duk wanda kuma ce ina son annabi amma ban son Allah, to babu amfanin soyayyar tashi. Saboda ai ba a so annabin ba sai dan annabin yana son Allah kuma manzon Allah ne. Ba a so annabin ba sai dan annabin yana son Allah kuma sai dan annabin manzon Allah ne. Umarnin Allah ne a so annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lazimatul laha, kuma soyayyar Allah da manzon Allah a haɗe suke, suna tafiya da juna ne, a gwamutsa suke, shine lazimatul laha. Fa innaha mahabbatullahi wa li ajlihi, saboda soyayya ta Allah, soyayyar manzon Allah sallam san Allah ne, wa li ajlihi, kuma saboda Allah aka so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tazidu bi ziyadati mahabbatillahi fi qalbil mu'min, sannan san manzon Allah tana karuwa ne da san Allah a cikin zuciyar bawa. Wa tanqusu bi naqsihi, kuma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya raguwa ta hanyar kin, idan san manzon Allah ya ragu a cikin zuciyar bawa, to san Allah ma ya ragu a cikin zuciyar bawa, da san Allah ne yake sa a so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuma aka ƙi manzon Allah, to kai tsaye an ƙi Allah. Duk wanda ya ƙi manzon Allah to ya ƙi Allah, saboda baka da hanyar da zaka san Allah, ka bauta wa Allah, ka kiyaye dokokin Allah, baka haɗa shi da kowa ba, sai idan ka so manzon Allah, ka bi hanyar manzon Allah, nan ne zaka fahimci waye Allah kuma yaya ake bautawa Allah, kuma ta wani hannu ake bauta Allah. Shi yasa bauta gaba ɗaya dole a samu abin da ake kira mutaba'a, dole a samu abin da ake kira mutaba'a. Yan uwa, ana nuna mun lokaci yayi, insha Allah tabaraka ta'ala A darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, muna fata, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka yi, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.